فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da amincewansa ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wuni na Alhamis, 4 ga watan Ramadana, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin amincewansa ya ƙaddara sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, da ke cikin garin Zarau. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara albarka mu wannan gari, ya ƙara aminci da kariya, ya albarkaci al'umman garin bisa sana'o'insu, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu, a ci gaba da karatu da muke cikin Alƙur'ani mai girma a watan Ramadana na wannan shekaran hijira, wannan zai zamo shine majalisinmu na uku wanda muke karatu cikin Suratul Alaq ko suratu Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wanda a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 5. Yau insha Allah za mu ci gaba kan aya ta 6. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: kalla, ku saurara, innal insana la yatgha, lallai mutum yana yin ɗagawa. Me ya kai shi ga ɗagawan nan? Shine an ra'ahu istaghna, saboda shi yana ganin ya wadatu. Inna ila rabbika ruj'a, lallai zuwa ga Allah mahalicinka ne makoma take. Wannan kalma ta kalla takan zo wani lokaci cikin Alƙur'ani da ma'ana na tsawatarwa, amma takan zo da ma'anar tsawatarwa ne idan wata magana ta gabace ta wanda take da alaƙa da yin a tsawatar akan wannan aikin. Amma yayin da ta zo babu wata magana makamancin wannan da ta gabace ta, to takan zo ne da waɗansu ma'anonin wanda ya saba ma wannan, ko dai ya zama ma'anan kalla bi ma'ana tabbas haƙƙan, ko kuma ya zama ma'anan kalla bi ma'ana ala, wanda a wannan gaba malaman tafsiri masana lugha suka ce ta zo ne a ɗayan ma'anonin nan guda biyu, tana iya ɗaukan kowanne daga ciki, ko dai kalla bi ma'ana haƙƙan, kenan tabbas da gaske ne, innal insana la yatgha, lallai mutum yakan iya yin ɗagawa, ko ya zamo ɗaya ma'anar kenan kalla bi ma'ana ala, kenan ku saurara, kenan an kawo kalma ta jan hankali cewa fa innal insana la yatgha, lallai shi fa mutum ɗan adam yakan yi ɗagawa, kenan ya ƙetare iyaka, ya zama mai jiji da kai a dalilin wani al'amari da yake ganin ya samu. To ayoyin da suka gabaci wannan aya, ayoyi ne da suka yi magana akan fara saukar da wahayi na Alƙur'ani da kuma magana akan ilimi, wanda wannan ya nuna cewa wannan kalma ta kalla da ta zo a nan ta zo ne da ɗayan waɗannan ma'anoni guda biyu, ko dai ka ce lallai tabbas innal insana la yatgha aw ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a, ko ka ce bi ma'ana kalla bi ma'ana ala, innal insana la yatgha aw ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Waɗannan su ne ma'anonin da zai fi dacewa da ma'anan kalla a nan, kuma ko da mu ma a siyagin zancen aka fassara mana, da mu fi jin cewa ta fi dacewa da haka.
Tunda Allah ya yi magana akan ilimi, ya yi magana akan farkon halittar ɗan adam da yadda Allah ya sanar da shi bayan da shi ɗin bai san komai ba. To kaga abin da ya fi dacewa da waɗannan bayanan da suka biyo bayan wannan shine ya zama haƙƙan cewa lalle da gaske ne, tare da duk waɗancan ababen da Allah ya ba da labari na ilimi da ya ba ɗan adam bayan da bai san komai ba da kuma asalin halittarsa, tare da haka fa sai ka kuma ɗan adam ya zama yanzu yana ɗagawa saboda yana ganin abin da Allah ya bashi, ko dukiya ko ilimi ko yawan ‘ya'ya ko mulki ko sarauta ko wani abu mai kama da haka. Ko ya ɗauki ɗaya ma'anan na ala, ku saurara, duk da wannan fa bayanin da aka muku na ilimi, da ɗan adam bai san komai ba, Allah ne ya ilmantar da shi, da shi ɗin nan ba komai ba ne, Allah ne ya halicce shi, ga farkon halittarsa. A hakan kuma fa sai ka zo ka ga wata rana wai ya zo yana ɗagawa saboda yana ganin ya samu wadata na ‘ya'ya ko dukiya ko ilimi ko matsayi ko wani abu wanda yake mai kama da wannan. Shine malam ya ce mana to yukhbiru ta'ala an tabi'atul insan, Allah yana ba mu labari game da ɗabi'a, kenan hali da ɗan adam ya ginu a kanta, qabla an yuhadhibahu al-iman wal ma'arif al-ilahiyya, gabannin imani ya zo ya tsabtace shi da kuma ilmomi na sanin Allah abin bauta, al-mustamila ala ma'rifati mahabbillahi ta'ala, wanda wannan ilmomi su ne suka ƙunshi sanin ababen da Allah Maɗaukakin sarki yake so. To kafin ɗan adam ya samu imani, imanin ya zo ya tsabtace masa gurɓataccen dattin da ke tare da shi na miyagun tunani, gabannin ɗan adam ya samu ilimi na matsayin Allah abin bauta, wanda da wannan ilimin ne ake sanin abin da Allah yake so, wa masakhitihi, kuma da wannan irin ilimin ne ake sanin kun samun wannan, annahu idza ra'a nafsahu, lallai idan ya ga shi ɗin nan fa a yanzu qad istaghna bi malihi aw waladihi, yanzu fa shi wadatacce ne da dukiyansa da ƴaƴansa, aw sultanihi, ko ikon da yake da shi na sarauta ko mulki, aw bi kulli aw bil kulli, ko da dukkanin waɗannan abubuwan yana ganin shi Allah ya haɗa masa su ma duka, ga kuɗi, ga ƴaƴa, ga mulki, ga dukiya, ga iko. Wa ma asbaha fi hajatin ila ghairihi, yaga cewa yanzu shi fa bai da wata buƙata a wajen waninsa. To a wannan lokaci fa ya tsaga, sai kaga mutum yana ƙetare iyaka, yana ɗagawa. Fa ya tajawaz al-hadd al-adab, sai kaga yana ƙetare iyaka na al'adab, na laduban da ya kamata ya ginu ya rayu a kansu. Wal adl, sai kaga yana ƙetare iyaka, bai iya yin adalci ba sai dai zalunci. Wal haqq, sai kaga yana ƙetare iyaka wajen gaskiya, bai yarda da gaskiya ba. Wal urfu, abin da yake kuma sananne a al'ada, wannan ma ya ƙetare su. Fa ya takabbar, sai kaga yana girman kai. Wa yadhlim, ya zamo mai zalunci. Wa yamna'ul huquq, ya riƙa hana mutane haƙoƙinsu. Wa yahtaqiru du'afa, ya riƙa walakanta mutane masu rauni. Wa yaskharu bi ghairihi, har ma ka gan shi yana izgili ma waninsa. Da Allah wannan ba halin ɗan adam ba ne in ya samu dukiya, dukiyan ta zo masa da jahilci. Da yawa mutumin da ya zamo Allah ya jarabce shi da rashin fahimtar addini, idan Allah Maɗaukakin sarki ya masa wadatan ‘ya'ya, musamman ‘ya'ya maza, Allah ya raya su suka taso suka kawo ƙarfi, to a anguwan haka zai riƙa yin abin da ransa yake so, saboda gani yake yi ba wanda ya isa ya taɓa shi, yana da ‘ya'yan da za su tsaya masa. Ba a samun haka a cikin al'ummarmu. Amma in mutum ka gan shi haka, sai ka ga yana da abin tausayi tare da shi, akwai jahilci da rashin fahimtar addini, akwai ƙarancin imani. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'an da ɗan adam ya ginu a kanta kafin imani da ilimi na addini ya shiga zuciyarsa, to yakan ga ni'ima ta duniya ita ce nasara a rayuwa, da haka yakan yi alfahari da ɗagawa don ya same ta. Sai ka ga mutum a anguwa, ko shi da maƙwabcinsa zai shiga hakkin maƙwabcin, ko a gida ko a gona, ya masa ba daidai ba. In maƙwabcin ya magana ya ce a'a, ya ce ni ba da mun yi faɗa da kai ba, eh in kama ina da yara, Yara na sun ishe ka. Me ya kai shi wannan ɗagawan? Saboda ya ga Allah ya bashi aya. Idan dukiya yake da shi haka, zai zo ya zalunce ka a iyaka ko ka masa leburanci, ya ƙi biyan ka hakkinka, ya ce ka je duk inda za ka je. Me ya gadaransa? Duk inda aka je yana da kuɗi zai bayar. Shari'a a ƙasa irin ta Najeriya kuma mai kuɗi shi yake da gaskiya a kashi 99 cikin 100 na inda za a kai ƙara. Da haka tunda yana ganin yana da kuɗi, ya san duk inda za a je da husumar shi za a ba wa gaskiya, saboda yana da abin da zai bayar ya sayi gaskiyar. To ɗabi'an ɗan adam ne, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Haka nan in mulki yake da shi, ko wani abu to zai taka kai da ransa yake so. Saboda me? Saboda yana gadara da matsayin da yake da shi, zai amfani da wannan daman ya zalunci wanda zai zalunta, ya taka wanda zai taka, ya shiga hakkin wanda zai shiga. Sannan idan mutum ya ga Allah ya bashi mulki ko sarauta ko kuɗi ko ‘ya'ya, to yakan ga wanda Allah bai bashi wannan ba a matsayin wani ƙasƙantaccen mutum. Za ka iya zuwa ka yi masa sallama sai ya ga dama ya amsa. Me dalili? Saboda yana da sarauta kai baka da shi, yana da kuɗi kai baka da shi, yana da mulki kai baka da shi. Da haka yana ganin amsa sallaman kama asara yi. Kuma in shi ya zo zai wuce a inda kake zaune ba zai ma kalle ka ba, balle ma ya maka sallama. To wannan ɗabi'an ta ɗan ɗabi'a ce irin ta ɗan adam, amma fa mummunan ɗabi'a. In ka ga mutum da wannan to akwai jahilci a tare da shi. Da haka wannan ɗagawa da mutum yake yi, yana yi ne a dalilin ɗayan waɗannan abubuwa, kuma sai ya kai shi zuwa ga yin waɗancan miyagun ayyuka da izgili wa bayin Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana mana matsayin irin wannan mugun hali. Ɗagawa da raina mutane yana da hatsari. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan meye girman kai, sai ya ce da sahabbai, abinda ake nufi da girman kai shine batarul haq wa gamtin nas, ƙin karɓan gaskiya da kuma raina mutane. Da haka duk mutumin da a zuciyarsa yake jin cewa wane bai isa ya faɗi magana ya saurara ba, ko wane bai kai su zauna su tattauna da shi ba, ko wane kaza ne, wane bai kai a gaisa da shi ba, wane bai kai kaza ba, yake raina mutane, ko kuma in ya ji magana tunda a bakin wane ne yana ganin wanan nan a matsayinsa na talaka, shi mai kuɗi bai kai ya faɗi magana ya saurara ba, to wannan mai girman kai ne. Duk mutumin da yake ƙin karɓan gaskiya saboda shi inda gaskiyan ta fito ya raina ta, ko yake raina mutane yana ganin akwai wanda ba su isa ya zauna waje ɗaya da su ko ya tattauna tare da su ba, to wannan mutum ne mai girman kai. Kuma manzon sallama ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Duk mutumin da yake da misalin ƙwayan zarra a zuciyarsa na girman kai, manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Da haka girman kai fitina ne. Allah ta'ala ya ce al-kibriya urida'i a cikin hadisin qudusi. Girman kai nuna isa, Allah ya ce wannan mayafinsa ne. Da haka duk wanda ya ce zai jayayya da Allah a kanta, to lallai kashinsa zai bushe. Da haka bayin Allah mu guji dukkanin wani abu wanda yake da alaƙa da girman kai. Duk wata sifa da take kama da girman kai, mu yi ƙoƙari mu nisance ta, domin ba ta zuwa da alkhairi. Akwai mutanen da da waye kiyama manyan mutane ne, amma za su tashi ne su halittarsu an kaskantar da su, sun fi tururuwa kaskanci, kankan da su da a ranar alkiyama. Me yasa? Saboda a duniya masu girman kai ne su, tunda suna jin su sun isa, to bari in an tashi kiyama a nuna musu ba su isa ba. Dama Allah ta'ala ya faɗa mana cewa idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, sai ya ce khafidatun rafi'a. Idan mai afkuwa ta afku, Me mai afkuwan nan? Allah ya ce mana ma ku sani fa wannan abu mai afkuwa din fa laysa liwaqa'atiha kadiba, ba wata rai da ta isa ta ƙaryata faruwan wannan abin da zai faru, ita ce ranar alkiyama. Amma Allah bai faɗi sunanta bai ci gaba da ba da sifanta, ya ce yana daga cikin sifanta ita ce wuni ne wanda khafidatun rafi'atun, da ta kaskantar da waɗansu mutane da ake ganin su manyan mutane ne a duniya, za ta ɗaukaka waɗansu mutane da ake ganin su kaskantattu a duniya. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi a cikin hadisi yake cewa rubba ash'atha aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Manzon Allah ya ce da yawa da aka ga mutum yayi datti, gashin kayansa ya dudunkule fitu-fitu dakan-dakan saboda tsaban talauci, bai da shi kuma mutane ma bai da ɗan gata ko ƴan uwa da za su iya bashi, wanda kana ganin sa kawai talauci tana magana a jikinsa. Da dai zo wajen taro manyan mutane suna wucewa, shi in aka gan shi tunkuɗe shi da a yi, sai kaga jami'an tsaro suna tunkuɗe shi matsa can, fadawa suna hankaɗe shi, ƴan agaji suna hankaɗe shi. Ana ganin masu manyan riguna, masu wanka, masu kaza, su ake bawa hanya su zo su wuce, shi ko tunkuɗe shi da a yi gefe kaza, saboda ana ganin kaskantacce ne shi ba kowa ba ne. Amma manzo Allah ya ce wallahi inda zai yi rantsuwa da Allah sai Allah ya barantar da rantsuwansa. A tsakiyar rani da zai yi rantsuwa da Allah cewa yau ɗin nan kafin rana ta faɗi sai Allah ya yi ruwan sama, wallahi sai an yi ruwan sama, saboda matsayinsa a wajen Allah. To ba a walakanta mutum, ba a kaskantar da mutum, ba a cin mutuncinsa wai dan an gan shi talaka ko ba shi da gata. Baka san menene matsayinsa a wajen Allah ba. Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, mutum ne wanda yake mai ƙaramin ruwa, bai da bai da jiki, siriri ne sosai. Wata rana wasu kalli kafansa suna dariya. Manzon sallama ya dube sai ya ce kuna mamakin kafan Abdullahi dan Mas'ud ne? Suka ce wallahi mamaki muke gani, muke kamar in iska ta zo za ta ɗauke shi, gani muke ma kamar in yana tafiya kafan ba za ta iya riƙe jikin ba, karyewa zai iya yi. Wanda Abu Jahal ya yi ta masa izgili da irin wannan abu. Sai manzo Allah ya ce musu to ina muku rantsuwa da Allah, wannan kafa ta Abdullahi dan Mas'ud, ya ce wallahi nauyinta a sikeli ranar alkiyama ta fi nauyin dutsen Uhud. Don haka ba matsayi ake dubawa na mutum ko rigan da ya saka ko me ya tara ko wani gida ya fito, ba da wannan ake dubawa ake mutunta bawa mutane ba. Mutane kowa ana mutunta shi ne a matsayinsa na ɗan adam, tunda Allah ne ya ce walaqad karramna bani adam. Allah ne ya ce ya karrama ɗan adam. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To wannan matsayi da Allah ya ba wa ɗan adam ka bashi shi, musamman kuma aka ce shi musulmi ne, to ka bashi matsayinsa, ka darjanta shi, kar ka walakanta shi dan kana ganin bai da komai. A gidan duniya ma ba wanda kake bashi sadaka yau, wallahi abu ne mai sauƙi wata shekaran ya zama shi zai baka sadaka. Wanda kake shugabantansa yau yake maka odili yana raka ka, kuma kai ne yanzu mai raka shi. Haka Allah ta'ala yake juya al'amuransa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, yawmun laka wa yawmun alayka. To na gaba ɗaya shine na ranar alkiyama. Da a tashi a ranar alkiyama wasu mutanen da ake ganin su manya a duniya sun zama kaskantattu. Saboda me? Saboda sun yi ɗagawa. Matsayi da Allah ya ba su, ko dukiya ko ‘ya'ya, sun yi alfahari da shi, sun wuce iyaka, sun yi zalunci, sun kaskantar da wasu, sun shiga hakkinsu. Da haka wannan abun ya kwashe alkhairansu. Sun zamo cikin irin mutanen da manzon sallama ya ce yu'ta bir rajul samin yawmal qiyama, da a zo da mutum ƙato ƙoshashe ranar alƙiyama. Ya ce amma idan ya hau kan sikeli Na auna nauyin mutane a ranar alkiyama, nauyinsa bai kai nauyin fuffuken sauro ba. Saboda me dalili? Saboda gangan jikin babu imani. Amma ga can manzon Allah kuma ya ce Abdullahi dan Mas'ud ga irin nauyin da zai ja shi a sikeli, tare da shi ko mutum ne marar ƙiba, gashi siriri, gashi fakayau, amma ga irin nauyin da zai ja. Amma sai gashi kuma za a zo da mutum da ake ganin shi ƙato ƙoshashe, amma nauyinsa ba zai ja misalin fiffiken sauro ba. Da haka ka nema wa kanka nauyi a sikelinka na gobe kiyama daga duniya, ka nema ma ayyukanka nauyaya a sikelin gwaji ayyukanka na ranar alkiyama daga duniya. Amma in aka tafi can to an tafi kenan, ba wanda zai dawo, kuma ba wanda za a masa sakamako sai da abin da ya aikata. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikata alkhairi. To wannan ɗabi'an ɗan adam ne, girman kai da nuna isa da zaluntar mutane da walaƙanta su da cin mutuncinsu da musu izgili a lokacin da ya ga Allah ya bashi wani abin duniya kafin imani da sanin Allah ya shiga zuciyarsa. Malam ya ce wa Abu Jahal, ga Abu Jahal nan kana mudribul mathal, wanda ya isa ya zama abin buga misali fi hadhal wasfi, a wannan irin sifa sifantawa da Alqur'ani ya zo da shi. Wasfu tughyani, sifa irin ta ɗagawa, hatta qila innahu fir'aunu hadhihi al-umma. Ɗagawa irin na Abu Jahal ya kai ga har ana kiransa da shine fir'aunan wannan al'umma. Yanzu idan ana karanta Alqur'ani, in ana maganan wanda yake da ɗagawa, shin akwai wanda ya ɗagawa irin na Fir'auna ne? Babu. Fir'auna ne fa wata rana saboda nuna isa da ɗagawa ya kira wazirinsa Hamana, ya ce da shi, ya kai Hamana, ibn li Sarhan la'alli ablugha al-asbab asbab as-samawat fa ataliu ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadiba. Yace a mun gini na bene da matakala daga nan ƙasa sai ya taɓa sama, saboda ina so zan haura ne sai na shiga cikin sama in je in ga Allahn Annabi Musa, saboda ni na san Annabi Musa abin da yake faɗa ƙarya ne. Me ya kai Fir'auna faɗan wannan magana? Ɗagawa. Allah ya ba shi mulki, da haka yake da ɗagawa da kuma son zalunci. Wata rana ya tara jama'ansa ya ce da su, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce ban san kuna da wani abin bauta wanda ba ni ba. Amma saboda Allah ta'ala halimun ne, ya ƙyale shi yana kallonsa yana wannan abu, kuma ya ba shi lafiya. Wasu malaman tarihi suka ce Fir'auna in ya ci abinci yau zai iya yin sati guda kafin ya sake ci. Allah ya ba shi dama. Bayan ya faɗi wannan maganar, bayan shekara 40, ka duba fa ya faɗi wannan maganar, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya faɗa gina masa bene ya je ga Allah, domin shi a tunaninsa Annabi Musa makarici ne. Yana wannan ɗagawan da irin waɗannan kalmomin da nuna isan, sai da bayan an yi shekara 40 fa yana yin wannan abu, ya sake tara sai ya faɗo wata magana, ya ce musu ana rabbukum al'ala, ya ce duk a cikin abin bauta ma ni ne mafi girma, in ba ko wani abin bautan to duk a ƙasa da ni suke. Da Allah akwai wata ɗagawa da ta wuce wannan? To irin abin da Fir'auna yake nan. Amma lokacin da ya kai wannan matakin, saboda kada masu rauni su bi shi, a samu jama'a wasu masu imanin masu yi ridda, su ga yanzu irin wannan kalmomi da yake faɗa da abin da yake aikata wannan kuma an bar shi lafiya kalau, anya ba da gaske shine abin bautan ba. To saboda rahamar Allah ga bayinsa masu imani masu rauni, kar su yi ridda, sai Allah ta'ala ya nuna wa Fir'auna shi ba komai ba ne.
Tunda yanzu har ya ce ana rabbukum al'ala. Fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Allah sai ya damƙe shi dan ya ɗanɗana masa uquba na maganansa ta farko da ta ƙarshe. Maganansa ta farko, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da wannan maganan da ya sake maimaitawa bayan shekara 40 da faɗan wancan, ya ce ana rabbukum al'ala, sai Allah ta'ala ya damƙe shi akhadha azizin muqtadir, damƙa irin ta mabuwayi mai iko, aka shafe tarihinsa. To irin wannan hali wanda ya koyi da ita a wannan al'umman shine Abu Jahal. Sunansa Amr bin Hisham, asalin sunansa kenan Amr bin Hisham. Ana masa laƙabi da Abul Hakam saboda iya zance da yake da ita. Amma tun daga lokacin da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kafin zuwan manzon Allah sallama a bashi wahayi, Abu Jahal idan aka zo aka zauna a Darun Nadwa, wani waje ne da suka keɓance shi a jikin ɗakin Ka'aba, duk abin da ya taso musu a garin Makka nan ake zuwa a taru, sai a gayyato manya-manyan mutane da shugabannin ƙabilu, sai a zauna a tattauna a nemi mafita. To in kowa ya yi magana, shi in ya tashi yana magana kawai kowa sai zama shi kawai ake saurara, saboda fasaha da basiran zance da hikimomi da Allah ya bashi. Ta yadda Abu Sufyan ma yadda ake sauraron maganan Abu Jahal ya fi yadda ake sauraron nashi. Har ma ana dab da ƙabilu su yi masa mubaya'a ya jagorance su. Yana da kuɗi, yana da ‘ya'ya, kuma ga iya zance. Wannan yasa suke kiransa da Abul Hakam. Amma da ya inkari ya fara faɗa da aiken manzon Allah sallama, sai basiransa ta ɓace. Sai ya zama in yayi magana kawai sai kaga wannan magana ce irin ta wawaye. Dalilin wannan ne yasa sunan ya canza daga Abul Hakam ya koma Abu Jahal. Daga sarkin fasaha ya zama sarkin wauta. Shugaban wawaye kenan. Ina fata an fahimta. To wanda a nan ma za mu fahimci cewa faɗa da gaskiya akwai hatsari. Idan Allah ta'ala yi wa wani ni'ima ya fifita shi, kar ka yi jayayya ka ce za ka yi faɗa da shi akan ni'iman da baiwan da Allah ya bashi. Ka taya shi murna, ka masa addu'an alkhairi. Kai ma baka sani ba, gaba Allah zai iya jarabtanka da wata ni'iman da ta fita shi. To kar ka yi musu, ka yi jayayya da shi akan wannan, ka yi faɗa da shi. In ka ce za ka yi faɗa, to za ka samu matsala, domin da ka komo kana magana, tun kana magana na ilimi za ka damo kana magana irin na wawaye. Dan ita gaskiya in har za ka yi faɗa da ita, to dole sai ka sanya wauta. To daga lokacin da ka fara wauta a cikin maganganunka kuma mutane za su gane, daga nan sai ka ga ana watse maka. Ina fata an fahimta. Kuma wannan har a ɓangaren ilimi haka yake. Ko ilimi ne Allah ya yi wani baiwa na iya isar da saƙo ana sauraron sa, to kar ka yi faɗa da shi, dan kai ba a sauraron ka kamar sa, ko da a ce kai malamin sa ne ka koyar da shi. In ka ce za ka yi faɗa da shi kuma, to ilimin naka zai sake komawa baya, domin naka koma kana magana irin ta jahilci. To Abu Jahal saboda irin adawan da ya da manzon Allah sallama ake sifanta shi, ake masa laƙabi da shine fir'aunan wannan al'umma. Malam shine ya ce mana ma fa wa ha huwa za Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yusalli fi masjidil haram. Ga manzon Allah nan fa sallallahu alaihi sallama yana sallah a masjidil haram khalful maqam, a bayan maqamu Ibrahim. Yana cikin sallah fa yatihi hadha at-taghiya wa yuhaddiduhu. Sai ga Abu Jahal ya zo masa yana masa kashedi. Wa yaqulu lahu, yana cewa da shi, fala ta'ud, na hana ka sallah a wajen nan, ka daina zuwa wajen nan, ba za ka daina zuwa ba. Wa yaqulu lahu, yana cewa da manzon sallama, in wajadtuka marratan ukhra, Wallahi, a ya ce masa wallata wal Uzza, ina rantsuwa da Lata da Uzza, in na sake zuwa na same ka kana wannan abun naka a nan, dan bai kira ta da sallah ba ma, wannan durƙusan da kifa kai da kake a ƙasan nan da kake yi, in na sake zuwa na same ka kana yi, a khudhu bi nasiyati, ya ce zan kama gashin wannan shi nan shine nasiya, gashin nan makwarkwada, gashin gaban goshin nan zan kama shi, zan ja ka a ƙasa, in turbatsa fuskanka a ƙasa, in na sake zuwa na same ka kana wannan abu. To lokacin da ya yi wannan, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ya rawaici hadisin, da Abu Jahal din ya zo ya samu manzon sallama yana sallan ya masa wannan, ya fara hawansa, ashe ban hana ka zuwa wannan kana wannan sansanin ƙasa a nan ba, ban hana ka ba. Shine sai manzon sallama ya juyo ya ɗago ya masa tsawa. Da ya tsawatar masa shine sai ya firgita. Da ya firgita shine sai yake faɗa wa manzon sallama cewa lallai idan har ka ce za ka yi min wani abu, ya ce to ina da jama'an da za su kare ni. Shine sai ya tafi. To lokacin da wannan abu ya faru shine Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi, kalla innal insana la yatgha. Allah ya ce tabbas lallai mutum yakan yi ɗagawa. An ra'ahu istaghna, saboda yana ganin shi ɗin nan ya wadatu. Fa yaqifu bi rasulihi ala haqiqatin ma kana ya'lamuha, wa hiya anna ma yajiduhu min Abi Jahl wa adrabihi min tughati Quraish allathu kaza wa kaza wa kaza wa yaslihi. Yana zuwa ya tsayi wajen manzon Allah sallama. Manzon sallama yana aikata ayyuka na ibada, yana irin wannan, da haka Allah ta'ala yake rarrashin manzon sallama da irin wannan mugun aiki na Abu Jahal da shi da sauran manya-manyan kafiran Qurayshawa akan irin wannan miyagun abubuwa da suke yi, cewa kada ya damu, inna ila rabbika ruj'a, cewa lallai fa makoma tana ga Ubangijinka ne. Idan fasbir ala azahu, da haka kai haƙuri akan cutarwansu. Wantazir ma sayahillu bihim, ka saurara, ka yi sauraro, zaka ga abin da zai same su. Inna masirahum ilaina, domin makomansu ai gare mu take. La ila ghairina, ba wajen wani mu da su koma ba. Wa sawfa nantaqimu minhum, kuma lallai da sannu za mu yi musu damƙa, za mu musu damƙa irin damƙan da ta dace da irin ɓarnan da suka yi. Fala'a ala ta'ajjub min suluki Abi Jahal sha'in ma'a Rasul sallama. Sannan sai ya faɗa masa wata magana, maganan da za ta iya sa mai hankali ya yi mamaki da irin tsarin da Abu Jahal ya ɗauka wajen mu'amalantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah ta'ala ya ce, ara'aita.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ara'aita alladhi yanha, ya ce ka samu labari ko ka ga wannan wanda yanha yake hani abdan iza salla, yake ƙoƙarin hana bawan Allah a lokacin da bawan Allah yake sallah, ya zo ya yi ƙoƙarin hana shi wannan ibada ta sallah.
Da yake yi. Ara'aita in kana alal huda, yanzu me kake tunani, me kake gani idan bawan da yake sallan nan akan shiriyar Allah yake? Aw amara bit taqwa, ko abin da yake kira yake faɗa ɗin nan yana magana ne, yana kiran mutane ne akan su ji tsoron Allah. Ara'aita in kadzaba wa tawalla, shi kuma wancan da yake hana shi sallan nan, me kake gani ne zai faru da shi idan ya zamo ya ƙaryata wannan abu na gaskiya ya juya baya? Alam ya alam bi anna Allah yara, yanzu wannan kafiri mai yana ganin duk abin da yake faruwa ba. Malam ya ce wa halil ladhi yusalli yunha ani salati wa hal salatu jarimatun wa hal fi salati dararun ala ahadin. Shin yanzu wannan da yake sallah ake hana shi yin sallan, shin sallan nan da yake yi kan wani aikin laifi ne, ko wai dan wani yana sallah yana cutar da wani ne? Fa kaifa yanha anha yunha anha, to dan me za a ce za a yi hani akan yin sallan? Ara'aita in kan, me kake gani in ya kasance ayil musalli wanda yake sallan nan, alladhi nuhiya ani salati, wanda ake hana shi yin sallan, wa huwa rasul nafsahu, wanda kuma shine ma manzo Allah sallama da kansa. Ara'aita in kana al-huda, yanzu me kake gani, me zai faru in ya kasance akan shari'a yake? Al-musil ila sa'adati dunya wal akhirah wa karamatihima, yana kan wata shari'a ne da take kai bawa zuwa ga rabautan duniya da lahira da kuma samun ɗaukakan duniya da lahira. Aw amara bi taqwa, ko kuma ya zamo abin da yake kira yake faɗa yana umarni ne da jin tsoron Allah. Amara ghairahu bima yattaqi bihi azab ad-dunya wal akhirah, yana umurtan waninsa ne da aikata abin da zai samu kariya daga azabar duniya da lahira. Halal amiru bil huda wat taqwa, yanzu shin mutumin da yake umarni da shiriya wa sa'ada, mutumin da ke umarni da sabuba na samun tsira da rabauta, yu'ada wa yuharab, yanzu wannan kuma shine da a yi kiyayya da shi, a yi adawa da shi, har ma a yaƙe shi. Wannan abun yayi kama da hankali. Wa yudrabu wa yuhaddad, yanzu mai irin wannan aiki shine za a ce za a buge shi, kuma shine da a zo ana masa gargaɗi, ana masa jan kunne. Inna hadha la ajabul ujab. Mala ya ce lalle wannan abun mamaki ne wanda ya kai matuƙura. In kana neman abun mamaki to wannan shine abun mamaki. Mutumin da ya zo yake ibadan da bata shafe ka ba, ba abin da ya tsare maka a ibadarsa. Yanzu mai sallah tsakani da Allah me ya tare wani? Ya hana ka wucewa, ya hana ka rayuwarka, shi fa yake sallan nan ba kai ba. Yanzu mutumin da ya ce maka ka bauta wa Allah shi kaɗai, kada ka saba masa, yanzu wannan abin da ya yi ya cancanci a yi ƙiyayya da shi, a yi adawa da shi. Yanzu me abin a masa gargaɗi, a masa jan kunne har a ce za a buge shi akan wannan? Allah Maɗaukakin sarki yana wannan tambihi, jan hankali ga masu irin wannan mugun hali na faɗa da masu bautan Allah ko masu kira zuwa ga addinin Allah, suna aiki irin aiki na Abu Jahal. Yanzu wani dan yana ganin yana da matsayi ko dukiya ko wani abu, in ya ga limaminsa ko malamin garin shi talaka ne, in malamin ya yi wa'azi akan wani abu, sai ka ji an ce ai wani ya tara liman ko ya tara malam yana masa gargaɗi. Ba mamaki malam ranan ya yi magana akan masu kuɗin da ba sa ciyarwa, shi kuma ala yana da kuɗin marowaci ne, shi kenan sai ya ce ba da kowa yake ba, da ni yake yi. Ranan an zo neman taimako waje na ba da kaza, kuma suna tsammanin kaza, shine bara a zo a min habaici. Kaga wannan jahilci ne da son zuciya. Ba a hana mai karantarwa faɗan saƙon Allah. Shi addinin Allah ba a masa kwaskwarima, yadda yake haka ake isar da shi, ko ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi ba. In ka ji abin bai maka daɗi ba to zuciyanka ne ya kamata ka yi mata garan bawul, tsatsa ya shige ta. Idan abin ya saba wa abin da kake so kuma a haka ka yadda ka karɓa, to alama ce ta Allah yana son ka da rahama, zuciyanka bata makance bata rufe ba. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsarki, ya taimake mu da tsarkin zuciya.
To Allah Maɗaukakin sarki yana tambaya irin ta jan hankali da kuma nusantar da mutane akwai abin mamaki ga mutumin da zai zo yana faɗa, yana adawa da ƙiyayya da wani bawa don yana bautan Allah, ko da wani bawa don yana kira zuwa ga Allah. A ra'aita in kazzaba wa tawalla, yanzu me kake gani ya kai manzon Allah da kai mai sauraro a yau, idan wancan bawa da ya zo yake faɗa da mai sallah da mai kira zuwa ga addinin Allah, idan ya zamo ya ƙaryata abin da aka zo masa da shi na gaskiya ne, ay hadha alladhi yanha abdan idza salla, wannan da yake hana bawa yin sallah a lokacin da yake sallah, ay kadzaba bil haqqi wad din, me kake gani in ya zamo abin da yake yin nan yana yi ne saboda ya ƙaryata gaskiya, ya ƙaryata addini, wa tawalla, ya kuma juya baya anil imani wa shar'i, game da yin imani da kuma shari'ar Allah, kaifa yakunu haluhu yawma yalqa rabbahu, ya kake tunani halinsa zai kasance ran da zai haɗu da Allah mahaliccinsa? Gashi ya ƙaryata addinin Allah, ya ƙaryata gaskiyan, ya ƙi bautawa Allah, har ma yana faɗa da masu ibada, yana izgili da bayin Allah. Ya kake gani, me kake tsammani, me zai faru da shi in ya je ya tsaye a gaba ga Allah jalla wa ala? Allah ya ce to yanzu wannan bawa kan alam ya alam bi anna Allah yara, yanzu wannan bai san cewa Allah madaukakin sarki yana ganin sa ba, yara af'alahu, yana ganin waɗannan ayyuka nashi wanda yake yi na firgitarwa da yadda ya tsawaita ƙiyayya ga manzon Allah sallama, wa tahdidihi lahu, da yadda yake masa gargaɗi, yake masa jan kunne, bidarbi, da cewa zai buge shi in wajadahu yusalli khalfal maqam, in ya sake ganin sa yana sallah a bayan maqam Ibrahim. Mala ya ce ba'da hadhihi da'awa litaghiya, bayan kira da aka yi ga wannan mai ɗagawa, la'allahu yarji'u ila al-haqqi idza sami'ahu, an masa wannan ne fa wai ana tsammani ko dai zai iya dawowa zuwa ga gaskiya a yayin da ya ji wannan gaskiya din. Kenan ko dai ya zama da yana yin abin ne saboda rashin sani, yanzu ga gaskiya ya ji. Wa idza bihi yazdadu tughyanan, sai gashi wannan kafiri ya ƙara girman kai da wuce iyaka. Wa yaqulu fi majlis Quraish, har ma gashi ya je ya zauna a wajen da suke zama su yi hira na kafiran Qurayshawa, yana faɗa musu cewa wallata wal Uzza, ya ce musu ya rantse da Lata da Uzza, manya manyan gumakan su kenan. La in ra'aytu Muhammadan yusalli, in na sake ganin Muhammad yana sallah, la ata'na ala raqabatihi, ya ce wallahi sai na taka wuyansa, wal a'firanna wajahu ala turab, wallahi sai na kifa fuskansa a ƙasa a cikin rairayi. Wa fa'ilan ata ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli, sai gashi kuwa yadda ya alƙawarta ya rantsan nan, sai gashi ranan ya ga manzon sallama yana sallah. Kawai sai gashi ya nufo inda yake. Da ya nufo inda yake saboda ya cika abin da ya yi niyya, su ko sauran kafirai ƴan uwansa mugaye suna ta zuga shi, ai mun san ba ka faɗa ka kasa cikawa, ai kai jarumi ne, suna ta masa kirari. Kawai ya nufi wajen manzon Allah gadan gadan ya je akan zai aikata wannan abu. Sai da ya je kusa da shi kawai sai suka ga ya juyo da baya yana haka, yana haka, yana haka. Su ba su ga komai ba, amma yana tahowa da baya da baya yana haka da gaggawa a tsorace. Bayan ya zo zai suka ce amma ka ba mu mamaki, ka ba mu kunya, wala ba mu taɓa tsammanin irin yadda kake rantsuwa kake burgan nan zaka kasa yin abin nan ba. Sai ya ce musu ni na san abin da na gani. Eh. Awa malam. Ya ce ni na san abin da na gani. Me ya faru? Ya ce wallahi da na je kusa da shi ya musu rantsuwa, ya ce kawai wani rami na gani, ƙaton rami. Ƙato mai zurfi. Bayan na ga wannan, sannan sai na ga wani abin tsoro shine wa haulan, Wannan ramin da ya gani, ya ce ra'aitu khandaqan fihi nar, ya ce wani rami ya gani ƙato, wuta na ci a ciki, wa haulan, da wani abin tsoro, wa ajnihatan, kuma na ga wani abu mai fuka-fuki. Yace abin da na gani kenan kawai a kafaɗin Muhammadu, kawai sun buɗe baki haka. Yace wannan abin shi ya tsoratar da ni, na juya da baya, na dawo da baya. Shine manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗi a cikin hadisi, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Abdullahi dan Abbas kuma yake ƙara bayani akan abu. Manzon sallama yake cewa wallahi law dana minni, manzon Allah ya ce na rantse da Allah, da ya kuskura ya iso inda nake, ya ce wallahi da mala'iku sun cafke shi, kuma wallahi da sun yanka shi gunduwa gunduwa. A ruwayan hadisi na wajen Abu Huraira, manzon sallama ya ce wallahi da mala'iku sun kama shi ƙiri-ƙiri, ido da ido za ku ga mala'iku sun fito sun kama shi. Ya ce wallahi da sun yanka shi, sun yi gunduwa gunduwa da shi. Amma sai Allah ya taƙaita masa, da ya ga abin da ya gani sai ya juya da baya. To ba a faɗa da gaskiya, kuma ba a faɗa da mai bautan Allah. In kana jin haushin limaminka saboda yana faɗa maka gaskiya, to kai ta roƙon Allah, Allah ya cire maka ƙin limaminka a zuciyanka. In kana jin haushin malamin garinku akan yana faɗan gaskiya, to ka nemi tsarin Allah daga wannan zuciyar. Domin in ka ce za ka yi faɗa da ɗaya daga cikin mutanen da suke ibada, masu bautan Allah ko masu kira zuwa ga addinin Allah, wallahi Allah zai walakanta ka. Domin ba da su kake faɗa ba, kana faɗa da waye? Da Allah. Duk mutumin da ya tsayu akan imani da takawa, to ya zama waliyin Allah. A hadisul qudusi kuwa manzon sallama ya faɗa mana Allah ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantahu bil harb. Duk mutumin da ya ce zai yi kiyayya, zai yi adawa da waliyina, to na shelanta masa kawai shirya dai dai yaƙi ni. Don haka ba a faɗa da gaskiya, ba a faɗa da mai tallata gaskiya. Ita gaskiya ko dai ka karɓe ta, ka taimaka ta yi gaba, ta yaɗu, ko kuma ka ja bakinka ka taƙaitu, kada ka kuskura ka ce za ka yi faɗa da ita. Amma in ka ce za ka yi faɗa da gaskiya, to za ka ga abin mamaki. Ɗan adam na da ƙima, ba a son cin mutuncinsa. Amma muna da misalsali da yawa ko a ƙasar nan a Najeriya, kai ko a jihar mu ta Bauchi, kai ko a yankin mu nan na Yaraba District. Wallahi mu muna yara da wayan mu mun san malaman da suka taso wanda su ake ji, suka komo suna faɗa da gaskiya, Allah ya shafa tarihinsu. Wanda yanzu na san sai in na faɗo, da dan faɗi sunan ne in na faɗa, sai iyayenmu da yayinmu sai su tuna lallai fa da ashe malam wani da malam wani su aka sani. In dai zaka ki maganan yankin Lama District, to su aka sani malaman addini har a matakin ƙasa. Amma an manta da labarinsu, an shafe su saboda sun komo suna faɗa da gaskiya. To ita gaskiya karɓanta ake a tallata ta, a ƙarfafe ta, sai ka samu izza a dalilinta. Sayyidina Umar radiyallahu anhu akwai wata magana nashi mai tsada da yake faɗi. Yana faɗin cewa mu asali mutane ne kaskantattu, walakantattu, ba a san mu ba. Fa azana Allahu bil Islam, sai Allah ya ɗaukaka mu dalilin musulunci, ya zamo mun zamo yanzu duk duniya kuma mu yankin Larabawa mu ne aka sani, kowa mu yake so ya gani, ko mu ake jin tsoro. Ya ce da haka wallahi idan muka nemi ɗaukaka ta wata hanyar da ba musulunci ba, ya ce azallana Allah, Allah ya kaskantar da mu. Da haka bayin Allah mu riƙe gaskiya, mu riƙe addini, mu yi masa hidima, Allah ta'ala zai iya kai ka matsayin da baka taɓa tsammanin za ka kai ba. Mu kiyaye faɗa da addini da faɗa da gaskiya da faɗa da masu hidima wa addini. Duk yadda kake ganin kayi suna, ka fito daga babban gida, Allah yana iya shafa tarihin gidanku, kuna nan a raye ba ku mutu ba, amma a manta da ku. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne gagararre a wajen Allah ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu zama masu ɗabi'u kyawawa, mu riƙa mu'amalantan addinin Allah da kyakkyawan mu'amala. Dukkanmu mu zamo jakadun musulunci. Da mu ci riba biyu, da mu ci riban duniya, za mu kuma ci riban lahira. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo, abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. Abinda muka yi na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah muke roƙo ya yafe mana ya kuma ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Allah ta'ala muke roƙo wannan wata na Ramadana ya sanya mu cikin bayinsa da zai yi wa gafara da ‘yantawa da rahama. Allah ta'ala ya tsare mu daga hasara da taɓewa duniya da lahira. Iyayenmu da malamanmu da ‘yan uwanmu musulmi, Allah ta'ala ya ji kan wanda suka rasu cikin su ya musu rahama. Mu kuma Allah ta'ala ya sa mu cika da imani da sauran da mu da sauran waɗanda muka rage. Waɗanda suke cikin hali na kunci da tsanani na rayuwa, Allah ta'ala ya kawo musu sauƙi. Waɗanda kuma Allah ya sanya musu wadata da yalwa, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon amfana da daman da ya ba su wajen taimakon bayin Allah su rage musu raɗaɗin halin ƙuncin da suke ciki. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ta'ala ya riƙo da hannayen shugabanninmu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Allah ta'ala ya sa abin da muke karantawa da wanda muke saurara ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.